بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، زامي تاشي درسي 296 a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta al-Imam Malik rahmatullahi alaihi, Abi Abdullah Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra. Yau 11 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1447, wadda ta daidai da 3 ga watan 10 shekara ta 2025 ta miladiya. Wannan ya mutu ne? Na'am, shikenan yayi. Za mu tashi babin as-sulfatu fil urud. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب السلفة في العروض.
Na'am, babin sulfatu fil urud, babin yin cinikin salami fil urud a cikin kaya waɗanda suke na sayarwa, waɗanda ba abinci ba, ba dukiya ba, ba abinci ba, ba kuɗi ba. Na'am.
قال حدث
An tuna da cinikin salam ko? Mun yi a babin da ya gabata, babin shi salami da kuma cinikin urulla, wato su ne abubuwan kayan kasuwanci waɗanda ba wato ba abinci ba, ba kuma kuɗi ba, in aka sayar da su da juna. Bayan mun yi cinikin dukiya, mun yi cinikin dabbobi, yanzu kuma muna cikin cinikin al'urud.
Na'am. قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am, Ubaidullah ibn Yahya ya ce haddathani Yahya an Malik. Yahya ya zanta mun hadisi an Malik daga Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari.
عن القاسم بن محمد.
Daga Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Dan wato dan uwan Nana Aisha wanda ya taso a gabanta, a ɗakin Aisha ya taso. Ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a ko ai kun san shi. Na'am.
أنه قال: سمعت عبد الله بن عباس.
Yace Naji Abdullahi ibn Abbas.
ورجل يسأله.
Alhali wani mutum yana tambayarsa.
عن رجل سلف في سبائب.
Akan wani mutum da ya cinikin salami ya ce a kawo masa as-saba'ib. As-saba'ib nau'i ne na rawani da ake yin sa daga wato tufar kattani, tufa wadda take mai kauri, mai ƙarfi, kamar tamfol haka take, ita ce al-kattan. To as-saba'ib an ce su ne wato raunna, haka Ibn Abdulbarr ya fassara su, waɗansu kuma sun fassara da cewa mayafai ne. Almuhim dai urud ne, tufafi, nau'i ne na tufafi. Ya cinikin salami a kansu, ma'ana ya ce a kawo masa su, ya biya kuɗi yana jira a kawo masa, shine cinikin salami. Ko a nan sai ku ce masa cinikin oda ko? To amma ai ku cinikin oda cinikin sautu ne, sautarere, ba a ba da kuɗi. Kawai ka ce ka kawo mun ko? Sai an kawo za ka ba da kuɗi. Nan dainu biddaini kenan, sautarere kenan. Na'am.
فأراد بيعها قبل أن يقبضها.
Sai shi wannan mutumin da ya ce a kawo masa waɗannan kayan sai ya yi nufin ya sayar da su tun kafin ya karɓa daga wajen yanda wanda ya ce ya sayo masa.
فقال ابن عباس:
Sai Ibn Abbasin ya ce,
تلك الورق بالورق.
Ya ce tilkal wariqu bil wariqi, wannan ai cinikin kuɗin azurfa ne da cinikin kuɗin azurfa. Alwariqi kamar yadda muka sani shine ad-darahim, wato kuɗi na azurfa. Ba a ce ma kuɗin zinare wariq, sai dai kuɗin azurfa, amma shine galibi, shine galibin kuɗi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma kamar yadda muka ce kuɗin azurfa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ina ake buga su? Eh? A ina ake buga kuɗin azurfa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? A'a, a Farisa. Su ne kuɗin Farisa. Kuɗin zinare kuwa addananir a ina ake buga su?
A Rum ake buga su, a Rum ake buga su. Rum a lokacin nan, wato headquarter ta a lokacin nan a Syria take, a Damascus. Nan ce headquarter ta a cikin jazirar Larabawa. To sai Ibn Abbas ya ce tilkal wariqu bil wariqi, ya ce wannan ai cinikin kuɗi ne da kuɗi. Wa kariha zalika, yaki yin wato yaki wannan, wato ma'ana ya karhanta wannan, ya ce babu kyau.
وكره ذلك.
To menene tafsirin wannan? Maimakon mu yi tafsirin mu jira mu ga abin da Malik shi da kansa ya fassara shi. Na'am.
قال مالك:
Maliku ya ce
وذلك فيما نراه والله أعلم.
mu kuma wannan a cikin abin da muke zato, wato ka gani duk da matsayin Malik da fahimtarsa da saninsa da larabci da saninsa da fiqh baya yankewa, ya ce fi ma Nura, abin da muke zato, wallahu a'lam, amma Allah shine mafi sani. Haka tawali'un ilimi ya wajaba. Haka ya wajaba mutum ya rinka yin tawali'un ilimi, amma ba ka rinka bugar ƙirji kana ganin kai komai ka sani, kai kai ne ba, saboda kana so ka burge, saboda kana so a rinka nuna ka da ɗan yatsa. To wannan shine yake kai malami halaka. Duk mai neman ilimi dan ya zamanto ana yana so ne dan a rinka nuna shi da ɗan yatsa ana cewa wannan fa shine wannan. Musamman yanzu yanda al'ummar mu ta zamanto babu tsoron Allah. A da idan aka yi wannan, wanda ya zamanto yana wannan zuba masa ƙasa ake yi, wannan zigar da ake dan kashe mutum ne. Kashe mutum ne, ruguza yanke wuyansa ne, saboda taimakon shaiɗan ne a kansa. Amma haka da al'adar malamai magabata kenan. Kaga Malik ya ce wa zalika fi ma Nura, wannan a cikin zatonmu, wato a cikin zatonmu na fahimtar mu. Wallahu a'lam, ya mai da ilimi zuwa ga Allah. Na'am.
أنه أراد أن يبيعها
Cewa shi wannan mutumin da ya ce a siyo masa wannan kayan yana so ya sayar da kayan ne
من صاحبها الذي اشتراها منه
daga mai kayan wanda ya sayi kayan daga wajensa,
بأكثر من الثمن الذي ابتاعها به،
da kuɗi wanda ya fi kuɗin da ya saya daga gare shi.
ولو أنه باعها من غير الذي اشتراها منه
Amma da zai sayar da wannan kayan ya sayar ma wanda ba daga wajensa ya saya ba,
لم يكن بذلك بأس.
to babu laifi akan wannan. Kun fahimci tafsirin Malik ko? Eh? Yawa ma balagara ai dalla dalla. Malam Nura shine mai salami, shine ya ce ma Ababa ya siyo masa rauna, ya ba shi kuɗi na rauna. Ababa ya ce zai kawo masa raunan nan bayan wata ɗaya. An fahimta? To sai ya ce wannan rawanin da na ce wannan rawanin da na saya daga wajenka a 100,000, yanzu zan sayar maka 120,000. An fahimta? Qabla an yaqbidaha, tun kafin wata ɗayan ya cika, bayan kwana 20 sai ce buƙatar kuɗi ta taso min, ko kuma wani abu dai yana so, watakila wani shiri ne dama yayi. Sai ce wannan rawanin da na saya na 100,000 na sayar maka a 120,000, ba sai ka kawo min ba. Eh? Saboda haka wancan me zai masa kenan, zai dawo masa da dubu, ai ya ba cika masa zai ba. Ai ya riga shi ma Nura ya riga ya ba mu Ababa 100,000. Amma ba bashin 100,000 yake bin sa ba, bashin rauna yake bin sa. Kaya. Kafin kayan su zo bayan kwana 20 sai ce kaga kayan nan ba sai ka kawo ba, na sayar maka su 120,000. Saboda haka sai Ibn Abbas ya ce wannan kuɗi ne da kuɗi, wato kamar an yi musayan kuɗi da kuɗi ne. Shi wannan kaya da aka ambata, don kar a ce na baka bashin 100,000 ka biya ni 120,000. An gane? Kaga inda take ɗago wayan mutane. Duk yahudancin mutum, malaman mu fuqaha ɗin mu za su gano shi. Tintini tuni suka gano. Shi yasa sai suka ce a tilka darahimu bi darahima bainahuma harira. Wato musayan kuɗi da kuɗi ne tsakaninsu, kuma a faɗi wani abu wanda za a ce shine a tsakani, shine suke kira almuhallil. Almuhallil mai halattawa, wato ya fitar da tsarin kamar a surar halacci ne, nan ku haramun ne. Saboda haka riba ce aka yi a ɓoye. To wannan shine bai'ul ina.
Wanda mun babin ya gabace mu. Wannan shine bai'ul ina. Kaga kenan wannan tufafin kawai an faɗe shi ne dan a nuna kan cewa ciniki akai. Kuma wannan shine bai'ataini fi bai'atani fi bai'a. Ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Wanda ya hana wannan ya ce falahu aw kasuhuma aw riba, ko dai ya ɗauki wato abin da yake shine mafi karanci na farashin ko kuma riba. To an fahimta? To sai Maliku rahmatullahi ya ce walau annahu ba'aha min ghairi alladhi ishtaraha minhu lam yakun bidhalika ba'sa. Amma da ya sayar ma wanda ba daga wajen sa ya saya ba, to babu laifi. Me wato da shi Malam Nura kafin waɗannan kayan su zo masa sai sayan ma Alhaji Bello ya ce rawani zai zo min a ƙarshen wannan wata, na sayar maka a naira 120,000. Sai ya saya, ya ce lam yakun bi zalika ba'sa, babu laifi akan wannan. Amma shi ma zai zamanto da sharaɗin cewar Alhaji Bello ya ba shi kuɗin, dan kai ya zamanto dainu bidaini. In ya zamanto yana cewa in ya zo mun zan baka, shi kuma ya ce in ka bani ni kuma zan baka, kaga ya zamanto bashi da bashi kenan. To wannan bai halatta ba, sai dai shi Alhaji Bello sai ya ɗauko 120,000 ya bashi. Dama shi Alhaji Bello ya san cewa waɗannan rawunan da ma Nura ya ce a kawo masa, samun su da wuya. To jin cewa shi ya same su a shirye yake ya zamanto ya ci, wato ya tsare su, shi zai haƙura, sai ya ce bari ya bashi 120,000 ɗin. Shi kuma saboda me? Saboda ya maganin kar idan sun zo lokacin ma Nurin ya tashi sayarwa ya ce sai 150 zai sayar, bari ya bashi kuɗin tun yanzu. Kaga in ya bashi kuɗin yayi wani abu da su, ko ba haka ba? Ya juya su watakila da samu 150 ɗin tun kafin 120 ɗin ta zo musu. To Malik ya ce wannan babu laifi. Babu laifi domin me? Ina zuwa Alhaji Bala. Domin a cikin wannan akwai riba? Akwai riba, akwai bashi, ai babu mu'amala tsakanin Malam Nura da Alhaji Bello. Ko ba haka ba? Akwai garar? Ina garar yake? In kasam suka kama kayan shikenan sai ya je ya nemo a wani wajen wanda kasam ba za su kama ba. Shi Alhaji Bello raunna ya nema, ba ruwansa. Wannan raunan da aka kawo ma ababa ko ba su ba, kasam sun kama, kasam ba su kama ba, wannan wani abu ne daban Alhaji Bala. Shi kansa Malam Nura da ya saya daga wajen ababa, me yasa ya saya an kasam suka kama fa? Ba mun halatta ba, cinikin salam ne ai, ko ba haka ba? Na'am. To sai dai za mu ji, to wannan ya ƙunshi wata mas'ala wadda take mas'ala ce da malamai suka yi saɓani mai daɗaɗɗe a cikinsa, shine bai'ul muslami fihi qabla qabdihi. Abinda aka saya daga wajenka, abinda ka saya kai da cinikin salami, kayan da ka saya da cinikin salami, wato cinikin za a kawo maka kafin kayan su zo, ya halatta ka sayar da shi ko bai halatta ba? Idan abinda ka saya kafin a cinikin salami, idan ka saye shi, idan kayan aka baka, ka danke shi, ka sayar da shi a lokacin bayan ka karɓa, akwai mushkila a cikin wannan? Ba mushkila. Wa halallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki, ko ba haka ba? Amma kayi oda, kaya ba su zo ba, sai ka sayar da su. In ka sayar da su, ka sayar da abin da baka mallaka ba, baka riga ka karɓa ba, ko kuwa baka sayar da abin da yake baka riga ka karɓa. Abin da kai, abin da ka karɓa ne ka sayar, ko kuwa abin da baka karɓa ba? Eh? Abin da baka karɓa ba. Abin da baka karɓa ba. Kuma a lokacin nan wane ne yake da haƙƙin asara idan kayan nan suka salwanta kafin ka karɓa? Mai kaya wa kenan a cikin misalinmu? Eh? Ma Nura ababa ne bai karɓa ba, sannan kaya sun yi asara, kastam sun kama, a ce ma Nura sai kai haƙuri, sai ka je ka ɗauki asara. Eh? Waye zai ɗauki asara? Ababa ne zai ɗauki asara. To in ababa ne ko zai ɗauki asara, Ta yaya za a yi shi Malam Nura da ba zai ɗauki asara ba zai sayar da abin da ba zai ɗauki asararsa ba? Eh? Ita ce illar. Ya sayar da abin da bai zai iya ɗaukan asararsa ba, kuma ya sayar da abu kafin ya mallake shi, ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi' ma laysa indaka. Kuma kamar ya gabata mun yi wannan matsalar akan wanda ya sayar da abinci kafin ya karɓa, kafin abincin ya shigo cikin mallakarsa. Mun ga wannan an hana. Wannan mahallin ittifaki ne tsakanin malamai. Abinda ba abinci ba zai ɗauki hukuncin abinci. Shine Ibn Abbas ya ce ala ghairu ta'ami mithla ta'am, abinda ba abinci ba kamar abinci ne. Saboda haka duk abin da yake ka saya bai shigo cikin mallakar ka ba, to ba za ka sayar da shi ba wajen Ibn Abbas. Shi kuma Malik rahmatullahi alaihi ya keɓance hannun da abinci kawai, ya ce sauran abin da ba abinci ba babu laifi. Mazhabarsa ɗaya da Ahmad ibn Hanbal. Abu Hanifa shi kuma ya ce dukkan wani abu banda abinci, banda abinci, shi abinci ba za a sayar da shi kafin a mallake shi ba. Haka zalika dukkan wani abu wanda ba ƙasa ba, ita ƙasa ko gida ko gona in ka saye ta kafin ta zo hannunka, a wajen Abu Hanifa za ka iya sayar da ita. Shi kuma wajen Shafi'i ga baki ɗaya da abinci da ba abinci ba, da ƙasa da ba ƙasa ba, duk ba ta halitta ba. Saboda haka Maliku shi da Ahmad su ne suka ɗan yi wasaf, suka ɗan yi tsaka-tsaki. Suka ce dukkan wani abu in ba abinci ba, su za ka iya sayar da shi kafin ya zo hannunka. Me ya sa muka ce illar a togace abinci cewa shi ba za ka sayar da shi ba kafin ya zo hannunka?
Saboda zai kawo tsadar kayan abinci.
Zai kawo tsadar kayan abinci saboda zai taɓa abin da yake na larura ne wajen mutane, domin zai bayu ya zuwa ga rashin bayyana abinci, sai ya kawo hauhawar farashi. Domin yayin da abin ka sai sukari da aka shigo da shi kafin ma ya zo kantinka, da wannan takardar ka sayar ma da wani, kaga ma ba watakila ma ba zai shigo gari ba, sai kawai ka ce a je a kai shi store ko kuma a je a kai shi wani garin gabaki ɗaya. Saboda haka sai a yi ta cewa an duba kasuwa, masu sai da sukari duk babu sukari a wajensu, saboda mutane suna ta cinikin sukarin ba tare da an gan shi ba. To wannan sai ya sanya hauhawar farashi, saboda da kuma sanya razani a cikin zukatan mutane cewa babu abinci. To shi sa aka ba mu abinci hukunci na daban. Amma sauran da ba abinci ba suka ce yana nan a babinsa na asalin cewa wannan ciniki ne kuma Allah ya halatta ciniki. To sai dai suna da tafsil, shine yanzu za mu ji shi wanda Malik zai faɗa. Amma wannan matsala ce muhimmiya, bai'ul muslimi fihi qabla qabdihi, sai yadda abin da aka saya ta hanyar cinikin salami kafin ya shiga cikin kafin ya je hannun wanda ya saya. To na'am, me Malik ya ce?
قال مالك:
Imam Malik ya ce,
الأمر المجتمع عليه عندنا
to ya ce al'amari wanda yake abin gamo a kansa a wajenmu mu mutanen Madina,
في من سلف في رقيق
a cikin wanda ya yi cinikin salami a cikin bayi, wato ya ce a kawo masa bayi, ya biya kuɗi za a kawo masa bayi daga wata ƙasa,
أو ماشية
ko dabbobi,
أو عروض،
ko kuma kaya, wato kaya waɗanda yake ba abinci ba ba kuɗi ba, shine tufafi, urulla sukan ce masa.
فإذا كان كل شيء من ذلك موصوفا
To idan kowanne daga cikin wannan abin sifanta shi ne, an faɗi sifarsa, in bayi ne an ce gashi su zamanto 'yan ƙasa kaza, maza 'yan shekara da kaza zuwa kaza, su zamanto waɗanda suke sun iya suna da sana'a, duk dai an sifanta.
نعم.
Haka nan ma idan kaya ne a faɗi wani nau'in kayan, na alharini ne, alharinin mai kauri ko mai shara-shara, kowanne dai mausufan a faɗi sifarsa.
نعم.
فسلف فيه إلى أجل.
Sai ya nemi a kawo masa ya zuwa ga wani ajali, shine ma'anan fasallafa fihi, wato ya biya kuɗi za a kawo masa ila ajalin, ya zuwa ga wani lokaci, wata ɗaya ko abin da ya kama da wannan.
فحل الأجل.
To sai watan ya cika.
فإن المشتري لا يبيع شيئا من ذلك.
To shi wannan wanda ya saya, wanda ya sai kayan, a cikin misalin mu wa kenan? Ma Nura kenan. Shi wanda ya sai kayan la yabi'u shay'an min zalik, ba zai sayar da wani abu daga cikin waɗannan kaya ba.
من الذي اشتراه منه.
Daga wanda ya saya daga wajensa, daga wajen Ababa.
بأكثر من الثمن الذي سلفه فيه.
Da kuɗi wanda ya fi yawa daga kuɗin da ya bashi cinikin zai kawo masa ɗin. Ya bashi 100,000, to ba zai sayar, zai iya sayar ma da Ababa kayan, amma ba zai sayar masa da kayan da kuɗi da ya fi abin da ya bashi ba, ya ce 120,000. Kuna bi?
نعم.
Aha.
قبل أن يقبض ما سلفه فيه.
Kafin ya karɓi abin da ya kafin abin da ya karɓi abin da ya ce a kawo masa shi.
وذلك أنه إذا فعله فهو الربا.
Domin wannan shine idan ya aikata wannan, to wannan ya zama to riba. Mun bayyana yadda ya zama riba ko? Kamar ya bashi 100,000 ne, shi kuma zai karɓi 120,000, kaya ko oho. Dama ba su fito ba ma ballantana a gansu.
نعم. صار المشتري إن أعطى الذي باعه دنانير أو دراهم فانتفع بها.
Sai ya zamanto saral mushtari, shi wannan mai sayan kaya, in a'ata alladhi ba'ahu dananira, idan ya ba ma wanda ya sayar masa da kayan dananir, kuɗi ne na zinare, aw darahim, ko kuma kuɗi na azurfa.
فانتفع بها.
Fantafa'a biha, shi kuma wanda zai sayar masa da kayan yayi amfani da su.
فلما حلت عليه السلفة سلعة،
Sil'atu, yayin da abar sayar lokacin bayar da ita yayi.
ولم يقبضها المشتري.
Shi kuma mai saye bai karɓi wannan kayan da ya saya ba.
باعها من صاحبها
Sai ya sayar ma da shi wanda ya saya daga wajensa.
بأكثر مما سلفه فيها.
Da kuɗi da ya fi yawa daga abin da ya bashi kuɗinsa a kan shi ne kuɗin salamin da ya yi.
فصار أن رد إليه ما سلفه.
Sai ya zamanto ya dawo masa abin da ya bashi a matsayin bashi na zai kawo masa kaya.
وزاده من عنده.
Kuma ya masa ƙari daga wajensa, wato ya dawo masa da 100,000nsa kuma ya ɗora masa 20,000. Saboda haka wannan ba shine riba ba? Ka bayar da 100, ka karɓi 120, da kuma ajali a tsakaninsu. An fahimta? Saboda haka idan da a ce shi ma Nura idan ya ce ma Ababa, zan sayar maka da kayan da za ka kawo min da daidai yadda na ce ka saya, ka dawo, wato zan sayar maka da 100,000. Wannan me aka yi kenan? Ya dawo masa da kuɗinsa, kamar ya yi masa iƙala, ya yi masa juye. Kaga babu wani riba, ba asara akan kowanne. Bal sai dai za a iya cewa shi Ababa ya amfana da kuɗin, ko don kuɗi sun je hannunsa, a ciki ya juya su. To amma wannan amfanin da ya yi, za a iya ƙaddara ƙimar wannan amfanin, ballantana a ce Ababa sai ya biya wannan amfanin da ya yi? Eh? Ba za a iya ba, don ta yiwu ya aje kuɗin ne a ƙarƙashin matashi. Ballanta saboda haka ba yadda za ka ƙaddara cewa don mutum ya riƙe kuɗi a wajenka, akwai abin da ake ce ma time value of money, akwai ƙimar da kuɗi yake ƙaruwa da shi da wucewar lokaci. Akwai kuma abin da suke ce ma opportunity cost, wato ka hana shi, shi Malam Nura ya hana kansa amfanuwa da wannan kuɗin, ya ba ma Ababa shi ya amfana da shi. Saboda haka hana ma kansa ya amfani da wannan kuɗin kamar gidansa ne ya hana kansa zama a cikin gidan ya bayar haya. Ya cancanci ya karɓi kuɗin haya ko bai cancanta ba? To sai su ce to haka ma kuɗin, maimakon ya yi amfani bai amfani da shi ba, ya ba mu Ababa ya amfani da shi, to sai ya biya shi kuɗin wannan amfani. To ya za a san kuɗin wannan amfani? Ba za ka san kuɗin amfani ba, saboda shi kansa kuɗin Da shi ne ake tabbatar da kimar abubuwa. To shi kansa kuɗin, ta yaya zaka san kimar abin da yake yayin da lokaci ya wuce ka ce ga kimar abin da zai faru? Ba za ka iya sani ba, saboda kuɗi ba haja bace da ake saya. Shi yasa abin da ababa ya samu na juya kuɗi da yayi da amfani da yayi, sai aka fitar da shi daga babin ciniki, saboda kada ya zamanto kuɗi an mai da shi abin da za a rinka cinikinsa. Sai aka fitar da shi daga babin ciniki, aka mayar da shi babin ihsani, abin da ake cewa uqudul irfaq, wato mu'amala ta tausasawa, mu'amala ta tausasawa. Shi yasa aka ce a wannan hadisin, duk da yake waɗansu malamai sun da'afa shi, cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ana ninka ta sau 10, amma bashi ana ninka shi sau 18. Sai aka sanya ladan bashi har ya fi ladan sadaka. To saboda kar a mayar da kuɗi abin da za a zo a yi ta ƙoƙarin sanin ƙimarsa bayan shi kansa shine yake sanar da ƙimar abubuwa, aka haramta yin haka, aka ce wannan riba ne. Aka ce to idan ka ba ma mutum kuɗi, lokaci ya wuce da ya amfani da wannan kuɗin, karka ce za ka karɓi ya biya ka, kamar yanda za ka ce ya biya ka. Wato ba a hayar kuɗi, ana hayar abubuwan amfani, amma kuɗi ba a bayar da shi haya, sai dai ka bayar da shi wani ya amfani da shi fi sabilillahi. Bashi mu'amala ce ta fi sabilillahi, shi yasa aka sanya ladanta har ya fi ladan sadaka. Na'am.
قال مالك:
Malik ya ce,
من سلف ذهبا
wanda ya bayar da kuɗi na zinare ko kuɗi na azurfa akan zai sayi wato wata dabba ko kuma waɗansu kaya na amfani,
أو ورقا في حيوان أو عروض إذا كان موصوفا إلى أجل مسمى
idan kana mausufan, idan wannan abin da ya ce kayan da za a sai masa ko dabbobin da za a sai masa ababen sifantawa ne, ila ajalin, za a kawo masa su ya zuwa ga wani ajali abin ambato.
ثم حل الأجل.
Ila ajalin yusamma, ko kai babu yusamma a ciki? Eh?
Wannan.
Musamma ko anaku ko? Ni nawa yusamma, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali abin ambato. Ma'ana dole a haddade ajalin, don an mun faɗa a cikin salami ko fal yuslif fi kailin ma'lum ila ajalin ma'lum.
معلوم.
Na'am.
ثم حل الأجل.
Sannan wannan ajali, lokacin kawo kaya, lokacin karɓar kaya ya tabbata, ya zo.
فإنه لا بأس أن يبيع المشتري تلك السلعة من البائع.
To babu laifi shi wanda ya sai wannan abar sayar ya sayar da ita ga wanda ya saya daga gare shi
قبل أن يحل الأجل
tun kafin ajalin ya zo,
أو بعد ما يحل
ko kuma ma bayan ajalin ya zo.
بعرض من العروض.
Ya sayar da shi da wani kaya na daga cikin kayayyaki.
يعجله ولا يؤخره.
Yana gaggauta bayar da shi amma baya jinkirta shi.
بالغا ما بلغ ذلك العرض.
Duk iya yadda wannan abin kayan amfanin zai kai na kimarsa.
إلا الطعام.
Illa ta'am, sai dai idan abin da ya saya, abin da yake zai sayar da shi din, abin da yake ya nemi a kawo masa din, in ba abinci ba ne.
فإنه لا يحل أن يبيعه حتى يقبضه.
Domin shi kan abinci baya halatta mutum ya sayar da shi har sai ya karɓe shi.
وللمشتري أن يبيع تلك السلعة من غير صاحبه الذي ابتاعها منه.
Ba kuma shi wanda ya saya zai iya sayar da wannan abas da ya saya, ba ya sayar ma wanda ba ma'abucinsa ba, wanda ya saye ta daga gare shi. Wato shine Malam Nura ya sayar da ita ga Alhaji Bello.
بذهب.
An fahimta? Bi zahabin, ya sayar bi zahabin, da zinari, ko da azurfa, ko wani kaya daga cikin kayayyakin amfani.
أو ورق أو عرض من العروض. يقبض ذلك.
Amma shi ma yana karɓar wannan.
ولا يؤخره.
Kada ya jinkirta shi.
لأنه إذا أخر ذلك
Domin idan ya jinkirta wannan, qabuha, wannan ya munana.
قبح. ودخله ما يكره من الكالئ بالكالئ.
Kuma abin da aka ƙi na musayan bashi da bashi Zai shiga cikinsa. Shine alkali'u bil kali, ay addainu bid daini, bashi da bashi.
والكالئ بالكالئ.
Shi ko alkali'u bil kali, wato abin jinkirtawa a musanya shi da wani abin jinkirtawar.
أن يبيع الرجل دينا له.
Shine mutum ya sayar da bashin da yake da shi akan wani mutum.
على رجل بدين.
Ya sayar da shi da bashi.
على رجل آخر.
Ya sayar da shi ga wani mutum daban. To matsala biyu ce, amma tana da kaso guda uku. Shine wato wanda ya yi cinikin salam ya ce a kawo masa kaya, kayan nan ya ce ko dabbobi ko waɗansu kaya na amfani daga cikin kayayyaki, ya biya kuɗi na azurfa ko kuɗi na zinare, za a kawo masa kaya bayan wata ɗaya. Kafin wata ɗaya ya zo, ya ce to babu laifi ya ce wannan kayan da zai sayar da za su zo masa kafin wata ɗaya, ya sayar ma da shi ya sayar ma da shi wanda ya saya daga wajensa, Ababa kenan, kafin wata ɗaya ko bayan ma wata ɗaya ɗin sun zo kafin ya karɓa, ya sayar masa shi da waɗansu kayan wanda amma zai bashi babu jinkiri a kai, ya bashi kayan, wato ya biya ba da kuɗi ba, ya biya shi da waɗansu kaya. Wato bashin da yake bi ya halatta kafin ya karɓe shi ya sayar da shi ga wanda yake bin bashin da kaya ba da kuɗi ba. An fahimta? Ya bashi waɗansu kayan. Kama alal misali rawunna, mu dawo dai misalinmu na rawunna. Ya sai rawani na 100,000 daga wajen Ababa, bayan wata ɗaya za a bashi. Bayan kwana 20 sai ya zo ya ce wannan rawanin na 20,000 ni kuma zan sayar maka su, zan sayar maka shi da barguna, zan sayar maka shi da barguna. Eh, ba da kuɗi ba, ba da kuɗi ba, tunda ai abin da ya ba mu Ababa kuɗi ne. To in ya tashi bashin da yake bi na Ababa na kaya ne, to kayan ya sayar da su da waɗansu kaya, ya sayar da su da waɗansu kaya, amma da sharaɗin cewa yau ajiluhu, Ababa ya gaggauta bashi, saboda idan ya yi jinkiri bai bashi ba sai ya zamanto bashi da bashi.
الدين بالدين.
Shi yana bin Ababa raunna, Ababa kuma yana bin sa a barguna, yana bin sa barguna. Wato ma'ana shi Malam Nura yana bin Ababa barguna, zai bashi barguna idan lokacin yayi. Sai ya ce bargunan da maimakon bargunan da zan baya da zan karɓa daga wajenka, na sayar maka wa'annan bargunan, ka bani mene? Ka bani raunna, maimakon raunna ka bani barguna.
Bargo.
To kaga wannan ya zamanto wannan ya shine Malik ya ce ya halatta, amma da sharaɗin ya zamanto a gaggauta, kada a yi jinkiri. Haka nan kuma, na'am, na'am,
Gaggauta ba da raunin bargunan, ya gaggauta ba da bargunan.
Eh, ya gaggauta ba da barguna a lokacin, sai ya gaggauta ba da barguna, sai ya zamanto wancan rawanin idan ya zo ba zai ya zamanto nasa in ajalin yi.
To za ka ga wannan kuɗin da aka siya na
Malam, nan an ce kwana 30.
Na'am.
da kuɗin rawunan za a yi lissafi kawai da kuɗin
Ai wani ciniki ne daban, ciniki ne na biyu.
Sai ce bargunan 100,000 ya bashi ko na 100,000 gashi.
Inda an san wancan adadin kuɗin da za a yi.
Kai yanzu abin da kake bin kuɗinka a wajen kuɗinka a wannan raunna ba shine kuɗinka ba? Raunna shine kuɗinka.
Eh, shi.
To sai ka ce wannan raunan ka sai barguna daga wajensa, daga wajen Ababa. An fahimta?
Sai a duba a ga rawunan nan na nawa ne kuɗin su, ba wai kawai
A wannan ba zancen wani duba, kawai ku yi cinikin rawani da bargo. Cinikin rawani da bargo za ku yi. Eh, na'am. Eh, jinsin ya saba.
Nan an ce kwana 30.
Eh,
Da ya kwana 20 sai ya ce yana da wannan damar da zai iya canja barguna da To sai aka ce amma ya gaggauta ba da wannan rawanin kafin cikon kwana 10 nan ya zama 30 ɗin ne ko kuma a'a.
Eh. Yayi kafin cikon kwana 30 a lokacin da suka yi wannan cinikin na biyu zai bayar da barguna. Ko kuma bayan ajalin yayi, bayan an cika kwana 30, sai ce maimakon bargunan, ai maimakon raunna, barguna za ka kawo mu. Sai su yi ciniki, sai su kulla wani cinikin a lokacin nan sai a yi.
Ko kwana 30 sun wuce bai zama laifi.
Eh, in dai bai riga ya karɓa ba. Eh, in ya karɓa babu mushkila. Duk wani ana magana bai riga ya karɓa ba tukuna. To sai kuma ya sayar ma da wani. Kun ga wannan shine wato wanda aka ike da kayan salami a sayar masa shi akan kansa, shi mai sayarwar, tun kafin lokacin karɓa. Idan da kaya ne babu laifi. To amma yanzu sai aka kawo matsalar ya sayar ma da kuma wani na daban, shine Alhaji Bello. Sai ya ce ya ce walil mushtari an yabi'a tilka sil'a min ghairi sahibiha alladhi ibta'aha minhu bi dhahabin aw wariqin. To zai iya sayar ma da Alhaji Bello wannan rawunnan, an fahimta, bi zahabin, da kuɗi na zinare, aw wariqin, ko kuɗin azurfa, aw ardin, ko kuma da wani tufafi, barguna alal misali, daga wajensa, ya qabidu zalika, da zai karɓa daga wajensa, wala yu'akhiruhu, kada ya ce to idan wata ɗaya ɗin yayi ka zo zaka karɓi bargunan, ai zaka karɓi rawunna, ni kuma zan baka a ni kuma zan karɓi kuɗin su daga wajenka. Sai ya zamanto dainu bidaini ɗin kenan ko? To wal kali'u bil kali'i, to shi wannan bashi da bashi shine kana da bashi akan wani, sai ka sayar da wannan bashin naka ga wani mutum daban da kuɗi. To wannan shine bai halatta ba. Shine ake cewa fashu daini biddain. Ka ce kana bin ababa, ka ba ma ababa 100,000, saboda kana bin sa 100,000 zai kawo maka kaya. Saboda haka bashin wannan 100,000 da kake bin ababa, to kai kuma sai ka sayar ma da wani, sai ka sayar ma da wani wannan kaya da kake bi na 100,000 ga wani, ka sayar masa shi akan cewar shi ma za ka sayar masa shi a matsayin bashi. Saboda haka kana bin ababa bashi, sannan kuma kana bin wani bashi, ka sayar masa bashi, wani yana bin ka bashi, eh, wani yana bin ka bashi, ka sayar masa, ba zai biya ka yanzu ba, kana bin sa bashin kuɗi, shi kuma yana bin ka bashin kaya, kai kuma kana bin awa bashin kaya. To kun yi musayan bashi da bashi, to wannan bai halatta ba. Na'am. Hawala daban. Ita hawala shine juye, kana bin ababa bashi na 100,000, sai kai kuma wani yana bin ka bashi na 100,000, sai ka ce bashinka na 100,000 da kake bi na, je ka wajen ababa ya baka, don ina bin sa 100,000. Kaga wannan ba ciniki ba ne, wannan taimako ne, irfaq ne. Shi dama hawala ba ciniki ba ne, juye baya ba a ɗaukan sa a matsayin ciniki a shari'a.
Kan Allah ma'anar su da tauliya kenan.
Na'am.
Ma'anar su da tauliya.
Tauliya? A'a, tauliya daban. Tauliya shine ka sai abu daga wajen wani, ka saya, sai ka ce wannan raunan da na saya na 100,000 na sayar maka su a 100,000. Wato maimakon in ci riba, ba zan ci riba ba, kamar amfanin da zan samu daga ciki kai ka je ka samu, na baka kayan a 100,000 ɗin, ba zan ci riba ko kobo a wajen. Wannan shine tauliya. Na'am. Qala Malik.
قال مالك.
Maliku ya ce,
ومن سلف في سلعة
ila ajalin, wanda yayi ciniki ya sai kaya da za a kawo masa shi ya zuwa ga wani ajali.
إلى أجل. وتلك السلعة مما لا يؤكل.
Kuma wannan kayan da ya saya, wannan abin sayan da ya saya Yana daga abin da ba cinsa ake ba, ba shansa ake ba.
ولا يشرب. فإن المشتري يبيعها ممن شاء.
To wanda ya saya zai sayar da abin nan da ya saya, za a kawo masa bashi ga wanda ya so.
بنقد.
Da kuɗi.
أو عرض.
Ko da kaya.
قبل أن يستوفيها.
Tun ma kafin ya karɓi wannan kaya.
من غير صاحبها الذي اشتراها منه.
To ya halatta ya sayar ma da wani ba wanda zai kawo masa wannan kayan ba. Allazi ishtaraha minhu, wanda ya sayi waɗannan kaya daga wajensa.
ولا ينبغي له أن يبيعها من الذي ابتاعها منه.
Baya halatta, baya kyautatuwa ya sayar da wannan kaya daga wanda ya saya daga gare shi.
إلا بعرض
Sai dai da waɗansu kayan da yake karɓan su.
يقبضه. ولا يؤخره.
Kada ya jinkirta shi. Wannan Malik ya sake maimaita dai matsalar da ta gabata ɗin don ta zamanto ka fahimci ka'idar sosai.
قال مالك: وإن كانت السلعة لم تحل.
Maliku ya ce, idan kuma wannan asil'a, wannan abin kayan da aka saya, wannan abin sayarwar da ya saya, ajalinta bai zo ba,
فلا بأس أن يبيعها.
babu laifi ya sayar da wannan.
من صاحبها.
Ya sayar da ita daga ma'abucinta wanda ya saye ta daga gare shi.
بعرض.
Da waɗansu kayan.
مخالف لها.
Wanda yake saɓanin ita wannan kayan da ya saya.
بين خلافه.
Wanda saɓanin bayyane yake.
يقبضه.
Amma kuma da sharaɗin zai karɓi wannan kayan.
ولا يؤخره.
Ba zai jinkirta shi ba. Na'am. Duk dai wannan matsala ce, ita ce dai matsala yake sake maimaita ta.
قال مالك: في من سلف دنانير.
Maliku ya ce, A cikin wanda ya yi cinikin dananir, ya bayar da kuɗi na zinare.
أو دراهم.
Ko kuɗaɗe na azurfa.
في أربعة أثواب.
Za a kawo masa tufafi guda huɗu.
موصوفة.
Waɗannan tufafi ababen sifantawa.
إلى أجل.
Ya zuwa ga wani ajali.
فلما حل الأجل.
Yayin da ajalin ya zo.
تقاضى صاحبها.
Sai ya nemi wanda yake mai bashi kayan, ya ce to ka bani kayana da na saya guda hudun nan.
فلم يجدها عنده.
Sai bai samu kayan a wajensa ba.
ووجد عنده ثيابا دونها.
Amma sai ya samu waɗansu kaya waɗanda suke koma bayan waɗanda ya ce waɗanda su ya saya daga wajensa na oda.
من صنفها.
Amma daga cikin sinifinsa, daga cikin wato daga irin wannan kayan, alal misali dukkaninsu kayan auduga ne.
فقال له الذي عليه الأثواب.
Sai wannan wanda yake kayan suna kansa, shine wato mai sayarwa kenan, ababa kenan a misalin mu. Sai ya ce,
أعطيك بها ثمانية أثواب.
zan baka tufafi guda takwas.
من ثيابي هذه.
Daga waɗannan tufafin nawa.
إنه لا بأس بذلك.
To innahu la ba'sa bidhalika, babu laifi akan wannan.
إذا أخذ تلك الأثواب.
Idan ya ɗauki, in ya karɓi waɗannan tufafi.
التي يعطيه.
Wanda yake bashi isu.
قبل أن يفترقا.
Kafin su rabu, wato a wannan majalisi kada su rabu sai ya karɓa.
فإن دخل ذلك الأجل.
Amma idan ajali ya shiga wannan, ya ce to bayan wata, wani watan ɗaya ka zo ka karɓi waɗannan kayan.
فإنه لا يصلح.
Domin to wannan fa innahu la yasluhu, wannan ba zai inganta ba, ya zama kali'u bil kali.
وإن كان ذلك قبل محل الأجل.
Idan ko wannan ya afku ne kafin wato cikar ajalin.
فإنه لا يصلح أيضا.
To shi ma wannan fa baya halatta, baya kyautatuwa.
إلا أن يبيعه ثيابا.
Sai dai ya sayar masa tufafi.
ليست من صنف الثياب التي سلفه فيها.
A wanda suke ba daga nau'in tufafin da ya yi cinikin salami daga wajensa ba. To mu zo, ina jin kun gane wannan matsalar ko? Ko dai a bayyana. Wato wannan misalin, mu ɗauki misalin turmi na shadda. Shadda Filtex. Shadda Filtex. Ma Nura ita ya nema bandir huɗu daga wajen Ababa. Ƙarshen wata zai kawo masa. Da ƙarshen wata ya je wajen Ababa ya karɓi kayansa, sai ya samu babu kaya, babu shadda Filtex. Amma akwai wata shadda wadda take amma ba Filtex ba. Akwai wata shadda amma Bata kai kimar wannan Filtex ɗin da ya nema ba. Wataƙila ita ma Filtex ce, amma ba 'yar wace ce ƙasar, ba 'yar Austria ba, sai ya samu Filtex 'yar China a wajensa. Sai Ababa ya ce to kaga babu wannan, ga bandir 8 ta wannan ka karɓa. To sai Malik ya ce babu laifi idan ba su rabu ba sai da ya karɓa. Amma in ya ce in ajali ya shiga ya ce to akwai bandir 8 ta 'yar China zan kawo maka ita amma ka bari sai gobe, to wannan bai halatta ba, domin ya zamanto alkali ubilkali, dole a wannan qabla an yaftariqa. An fahimta? Idan kuma wato idan kafin ajalin ne, idan kuma kafin ajalin ya cika, kafin ƙarshen wata, sai ya je ya ce masa ina so maimakon in jira har wata ɗaya, wannan Filtex ɗin da kake da ita 'yar China ka bani bandir 8 maimakon bandir 4 tun kafin ajalin ya shiga. To shine Malik ya ce innahu la yasluhu zalika aidan, wannan ba zai cancanta ba, domin zai zamanto cewa an yi mubadalar jinsi da jinsi da tafadul, mutafadil. Yace illa an yabi'ahu thiyabin laysat min sinfin ladhi ba'ahu, sai dai in ya ce masa tunda kafin cikar ajali ne, inda kafin cikar ajali ne in je zai karɓa, ya zamanto wani cinikin suke kullawa. To sai ya ce sai dai idan tifar ba daga jinsin wannan ba ne, sai ya ce alal misali maimakon Filtex ɗinka 'yar Austria bundle 4, yanzu maimakon wannan ba za tunda ba za ka jira har ƙarshen wata ba, to zan baka bandir ɗin atamfa bandir 10. To wannan ba ya halatta, tunda daban ne, sinfi ne daban, atamfa daban, shadda daban. To wannan ya halatta, tunda yana daga cikin sayar da bashin salami da urulla, shine ba da kuɗi ba kafin ajalin yayi, wannan ya halatta. Na'am.
Babu.
Na'am.
Wannan yana cikin bai'ul mawsuq bil dhimma da.
Ai shi ne cinikin salami dama.
To a irin wannan tunda an yi wannan sharadin da sauransu da aka zo aka cewa abin da aka yi alƙawari ba wannan alƙawari ba ƙasan ita ne, ita ce ke ita. Shi wanda ya yi wannan sanadi din yana da damar da cewa a damar sa da kuɗinsa shi kuma Na'am.
Yana da dama. Idan ya zo bai samu abin da ya nema ba, abin da ya ce a kawo masa, in ya zo bai samu ba, a shi kuma wannan ba zai ya zamanto bai kawo ba, to wajibi ya dawo masa da kuɗinsa.
Wancan ya ce.
Wajibi ya dawo masa da kuɗinsa, amma da yardarsa zai iya sayar masa wani abin daban ba wannan ba, daga jinsin wanda yake da shi, ko ba daga jinsinsa ba. In daga jinsin ne dole sai a wannan lokaci, in dai ajalin ya yi. Idan ajalin bai yi ba, shine ba zai sayar masa ba daga jinsin abin da ya nema, sai dai daga wani jinsi daban na wani kayan. An fahimta? Kun ga akwai bambanci tsakanin cikar ajali da kuma kafin ajali wajen sayarwa.
Na'am.
Na'am, amin. A'a, ma Nasir kana nan? Mu je aran ma.
باب بيع النحاس والحديد وما أشبههما مما يوزن.
Babin sayar da annuhas tagulla wal hadid da ƙarfe da abin da ya kama da su, wato na daga abubuwan ma'adanai, mimma yuzan wanda ake auna nauyin, ake auna shi da nauyi. Na'am.
قال مالك: الأمر عندنا
Maliku ya ce, to al'amari mu a wajenmu, wato mu ra'ayinmu abin da muka tafi a kai,
فيما كان مما يوزن
daga cikin abin da ake auna nauyinsa,
من غير الذهب والفضة
daga abin da ba zinare da azurfa ba,
من النحاس
daga tagulla da kuma abin da da kuma wato tagulla wadda take maɗaukakiya, tagulla ce wadda take kama da zinare, Amma ba zinaran bace, amma tafi wato a tagulla ordinary.
والشبه نعم. والرصاص.
Warrasas da kuma abin da yake nau'i ne na ƙarfe.
والآنك.
Wal'anik shine kamar aflus. Na'am. Wal'anik shine darma, na'am.
والحديد.
Da ƙarfe.
والقضب.
Walqabbi. Walqabbi shine kamar wato karan rake.
نعم.
Ba wato kara ne wanda yake ba na rake ba, amma kara ne wanda yake mai ƙarfi wanda ake gini da shi.
نعم.
Na'am, ba ƙarfe ba ne. Kwangwala, na'am.
والتين.
Watini da ɓaure.
والكرسف.
Wal kursuf da kuma angalala, wato angalala, abin da menene, auduga. Na'am.
وما أشبه ذلك.
Da abin da ya kama da wannan.
مما يوزن.
Wanda ake sayar da shi daga da awon nauyinsa.
فلا بأس بأن يؤخذ من صنف واحد اثنان بواحد.
To babu laifi a ɗauki daga jinsi ɗaya a ɗauki biyu a maimakon ɗaya.
يدا بيد.
Hannu da hannu, domin su ba kamar zinare da azurfa ba ne. Za a iya musayar da su ba sai da tamasul ba, ba sai da daidaito ba. Za ka iya ɗaukan wato kilo 1 na tagulla da kilo 1 da rabin kilo na darma, alal misali. Na'am.
ولا بأس أن يؤخذ رطل حديد.
Babu laifi a ɗauki nauyin wazani ɗaya na alhadid, riɗili guda ɗaya. Ar-ritl shine a wato nauyinsa bai kai, shi ba irin nau'i ne na nauyin gram da kilogram da fan da sauransu ba.
نعم.
Na'am. Na yi za mu ce ai ba dutse ba ne, wato akwai abin nan ɗinsa, miƙidarinsa daga nauyin ƙwaya, daga nauyin hatsi ana gano miƙidarinsa daga gram. Na'am.
نعم. برطلي حديد.
Biritlai hadid da kuma nauyi ninki biyu na zina na ƙarfe.
ورطل صفر برطلي صفر.
Da kuma nauyi guda ɗaya na sufur, shine tasa wanda wato shine tagulla wanda ake yin tasa da ita, da nauyi riɓi biyu.
قال مالك.
Maliku ya ce, to kaga wannan ya nuna cewa waɗannan riba ba ta shiga cikinsu, su ba ribawiyat ba ne.
ولا خير فيه.
Ya ce amma babu alheri
فيه
a cikin wannan ciniki a sayar da nauyi biyu da maimakon nauyi ɗaya.
اثنان بواحد. من صنف واحد.
Daga jinsi wanda yake guda ɗaya.
إلى أجل.
Ila ajali ne, zuwa ga wani ajali.
فإذا اختلف الصنفان
Amma idan jinsin guda biyu suka saba ya daga cikin waɗannan abubuwa da muka ambata, har saɓaninsu ya bayyana,
من ذلك فبان اختلافهما فلا بأس بأن يؤخذ منه اثنان بواحد إلى أجل.
to babu laifi a karɓi guda biyu daga cikinsu a Musa a bayar da guda ɗaya ya zuwa ga ajali, idan ya zamanto jinsinsu ya saba.
إلى أجل. فإن كان الصنف منه
To idan kuma jinsi daga cikinsa
يشبه الصنف الآخر
yana yin kama da wani jinsi da wani jinsin daban,
وإن اختلفا في الاسم
ko da sun yi saɓani a cikin suna,
مثل الرصاص والآنك.
shine kamar dalma da kuma arrasas ɗin shine ai darma ɗin.
والآنك.
Wal'anik, na'am. Na'am, kusan kamar su ɗaya, eh, suna yin kama da juna. Eh, a'a. Na'am, annuhas shine tagulla. Washabahi wasufr, to shine tagulla bronze ɗin kenan, shine tagulla.
والشبه والصفر.
Sun yi kama, jinsi ne guda biyu na tagulla masu tsananin kama da juna.
نعم. فإني أكره أن يؤخذ منه اثنان بواحد.
To ina ƙin a ɗauki guda biyunsu a bayar da guda ɗaya ya zuwa ga wani ajali idan akwai jinkiri.
إلى أجل. نعم.
Na'am.
قال مالك:
Malik ya ce,
وما اشتريت من هذه الأصناف كلها،
abinda duk ka saya daga cikin waɗannan abubuwa da muka ambata
نعم، كلها، فلا بأس أن تبيعه قبل أن تقبضه
dukkaninsu, to babu laifi ka sayar da su kafin ka karɓa
من غير صاحبه الذي اشتريته منه
daga wanda ba ma'abucinsa wanda ka saya daga gare shi ba,
إذا قبضت ثمنه،
in dai har ka riga ka karɓi kuɗinsa tun yayin da ka saya ɗin.
إذا كنت اشتريته كيلا
Idan dai ka saye shi da awo na yawa ko awo na nauyi.
أو وزنا. فإن اشتريته جزافا
In ko ka saye shi a matsayin tsibi,
فبعه من غير الذي اشتريته منه
to ka sayar da shi daga wanda ba daga wajensa ka saya daga gare shi ba,
بنقد
da kuɗi wanda za ka bayar yanzu ko wanda za ka yi jinkiri.
أو إلى أجل. وذلك أن ضمانه منك إذا اشتريته جزافا.
Wannan bayanin ku shine kan cewar lamuninsa, asararsa yana kanka idan sharaitahu juzafan, idan ka sayar da shi a matsayin tsibi. Domin in ka sayar da shi a matsayin tsibi, to ka riga ka karɓi zamaninsa, baka buƙatar sai ka auna sannan zai dawo hannunka.
نعم.
Ana cewa an baka, ya riga ya baka, to za ka iya sayar da shi tun ma kafin ya zamanto ka ɗauke shi daga inda yake ka kai shi store ɗinka.
نعم.
Domin daga zarar an yi wannan cinikin, shikenan an sami intiqalud zaman, asarar ta koma kanka. Na'am.
ولا يكون ضمانه منك إذا اشتريته وزنا
Amma lamuninsa, ɗaukan asararsa ba zai koma kanka ba idan ka saye shi da awo
حتى تزنه
har sai ka auna, an auna maka an ce gashi kilo nawa ne ka saya, aka ce kilo 10, to a auna a gashi gashi an sa shi a nan an nuna kilo 10 ne, to a lokacin ne ka samu zaman ɗinsa, asararsa ta koma kanka.
نعم.
Wa tastawfiyahu, kuma ka karɓe shi.
وتستوفيه. وهذا أحب ما سمعت إلي في هذه الأشياء كلها.
Wannan shine mafi soyuwar abin da na ji a cikin waɗannan abubuwa dukkaninsu. Wato ma'ana akwai saɓani cewa kenan za a ba su hukuncin, ba za a ba su hukuncin ribawiyat ba, za a ba su hukuncin urulla. To dukkan abin da aka faɗa na hukuncin urulla yana kansu, sai dai idan suka zamanto sinfi ɗaya ne, jinsi ɗaya ne, ko kuma jinsi wanda yake suka yi kama da juna, to ba za a yi musanyen su da mufadala da fifiko ba idan akwai ajali. Amma idan naqdan ne babu laifi a yi musanyen su da fifiko, tunda riba ba ta shiga cikin su. Na'am.
وهو الذي لم يزل عليه أمر الناس عندنا.
Wannan kuma shine abin da al'amarin mutane a wajenmu yake a kansa.
قال مالك:
Maliku ya ce,
الأمر عندنا فيما يكال أو يوزن،
na'am, abin da yake wato al'amari a wajenmu a cikin abin da ba a cinsa kuma ba a shansa. Me ce?
فيما يكال أو يوزن
A cikin abin da ake wato auna yawansa ko ake auna nauyinsa
مما لا يؤكل
daga abin da ba a ci ba a kuma shansa,
ولا يشرب، مثل العصفور
kamar wato abin al'usfur, abin nan flowers za'afaran da ƙwallayen dabino,
والنوى والخبط
wal khabat wato shine abincin dabbobi,
والكتم
wal katam shine a wannan lalle, itacen ganyen lalle wanda ake tura shi sai a yi abin nan a yi lalle da shi. Na'am.
وما يشبه ذلك،
Da abin da yake kama da wannan,
أنه لا بأس بأن يؤخذ من كل صنف منه اثنان بواحد
to babu laifi a ɗauki daga dukkan wani jinsi daga cikin wannan, a ɗauki abu guda biyu biwahidin, a musanya shi da guda ɗaya, hannu da hannu.
يدا بيد، ولا يؤخذ من صنف واحد منه
Ba a karɓa daga sinfi, daga jinsi guda ɗaya,
اثنان بواحد
guda biyunsa a musanya shi da ɗaya ya zuwa ga ajali.
إلى أجل. فإن اختلف الصنفان
Idan kuma wato jinsin guda biyu suka saba,
فبان اختلافهما
saɓaninsu ya bayyana,
فلا بأس بأن يؤخذ منهما اثنان بواحد
to babu laifi a karɓi abu guda biyu da guda ɗaya ya zuwa ga ajali.
إلى أجل.
وما اشتري من هذه الأصناف كلها.
Abinda duk aka saya daga cikin waɗannan jinsai dukkaninsu.
فلا بأس بأن يباع قبل أن يستوفى.
Babu laifi a sayar da su tun kafin wato wanda ya saye su ya karɓe su.
إذا قبض ثمنه.
In dai ya riga ya karɓi farashinsa.
من غير صاحبه الذي اشتراه منه.
A sayar ma wanda ba shi ne ma'abucinsa wanda ya saya daga gare shi ba.
قال مالك: وكل شيء ينتفع به الناس.
Maliku ya ce, Dukkan wani abu da mutane suke amfana da shi.
من الأصناف كلها.
Daga dukkan jinsi daban-daban.
وإن كانت الحصباء.
Ko da kuwa wato alhasba tsakon kwani ne.
والقصة.
Walƙassa da kuma wato a farar ƙasa.
فكل واحد منهما بمثليه.
To dukkan abin da yake jinsi guda biyu.
بمثليه.
Ila ajalin, in dai aka yi shi zuwa ga ajali.
إلى أجل. فهو ربا.
To wannan riba ne.
وواحد منهما بمثله.
In kuma ɗaya ne daga cikinsu a musanya shi da ɗaya.
وزيادة شيء من الأشياء.
Kuma a ƙara wani abu daga cikin abubuwa, a ƙara wani abu akan ɗayan.
إلى أجل.
Ya zuwa ga inda ya zuwa ga ajali ne.
فهو ربا.
To riba ne. To wannan shine mazhaban Malik, wato abubuwa waɗanda suke amfanin su guda ɗaya ne, in dai za a yi cinikin su ɗaya da ɗaya kuma a yi fifiko a tsakani, ko daga wannan abin da yake na jinsin ne, kamar ya ce ko da tsakuwa ne, a ce an auna tsakuwa kwano ɗaya, za a musanya ta da wata tsakuwar kwano biyu, amma kwano ɗayan nan da za ka bayar, da za a baka kwano biyu sai bayan wata ɗaya ko sai bayan sati ɗaya, wannan ajalin da aka sanya da fifikon bayan duk tsakuwa ce da tsakuwa, to wannan ya zama riba. Idan kuma ma za a ce kwano ɗaya na tsakuwa a musanya, in aka haɗa shi da wato farar ƙasa rabin kwano, a musanya shi da kwano ɗaya na tsakuwa kawai babu farar ƙasa, amma akwai ajali a tsakaninsu, za a baka wannan, kai kuma za ka karɓi wato za ka karɓi wannan, kai kuma za ka bayar da wancan bayan wani lokaci, to wannan riba ne. Duk abin da yake amfaninsu ɗaya ne kuma jinsinsu ɗaya, in dai ajali ya shiga ciki to riba ta shiga ciki. In ajali ya shiga aka yi tafadul, aka yi fifiko, to riba ta shiga ciki. Shine abin da na'am, in za a bayar daidai wa daida babu komai, babu komai inda aka samu ajali. Shi yasa kaga mutanen da suke cewa wai kuɗi, wai a wajen Malik kuɗin takarda riba ba ta shiga ciki, to ya za su yi da wannan babu? Ya za su yi da wannan babu? Sai ce wai dan kuɗin banki ka bayar da kuɗi an ƙara maka wani abu ko an caje ka wani abu, wannan ba riba ba ne, saboda ba zinare ba ne ba azurfa ba. Riba akan zinare da azurfa ne, ba ta shiga cikin takarda. To gashi Malik ya ce ko tsakuwa ce, ko tsakuwa ma in kai fifiko a ciki tare da ajali riba ne. Wato shi yasa wani lokaci wato maganan Malik da ya yi akan sha'anin a karhancin yin riba a cikin kuɗin tagulla, a waje ya yi maganganu kamar yadda mai tahqiqin littafin Tahdhibul Mudawwana na Albaradi'i ya ce, Malik yana da nassi guda 14 wanda ba za ka fahimci mazhabarsa ba sai ka tara nusus ɗin nan gabaki ɗaya. To ga wannan nassi, abin da yake faɗa na karhanci a can wajen, in baka fassara shi ba da abin da yake cikin wannan nassin, sai ya zamanto ka danganta Malik ya zuwa ga tufka da warwara. Alhali ko ba shine yake yi ba, kai ne baka fahimta ba kake tufka da warwara. Saboda haka dole wato a rinka taka tsantsan wajen nasabta magana ya zuwa ga irin waɗannan manyan malamai. Na'am. Na'am. Eh. Eh. To wato tagu a darma, bakin ƙarfe, bakar darma. Shine anuk din. Shi Zurqani haka ya faɗa ne? Al-Mu'jam, okay. Na'am. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Kawo mai tambaya.